Masu sauraro, sai ku gyara zama domin tabbas za mu ce alhamdulillahi. Nan da yadda kuke gani shine yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka tashi suka yi kukan kura, inda suke yunkurin ganin sun ciyar da ƙasar su gaba, inda dai suka fara ƙera motoci da kuma motocin yaƙi da kuma wasu makamai wanda za su taimaka wa sojoji a fagen daga domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Kamar da yadda kuke ganin wannan bidiyo, irin yadda shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Brigadier Abdurrahman Tchiani, yake gane wa idansa irin namijin ƙoƙari da zakwakwaran ƙasar da zakwakwaran mazajen daga a Nijar suka aiwatarwa domin ganin sun samar da motoci na yaƙi wanda zai ƙara taimakawa a daidai lokacin da ƙasar ke murnar cika shekaru 65 da kafan sojoji. Irin yadda ya ƙara Abdurrahman Tchiani, za ga irin yadda ya ƙara girmama wasu sojoji tare kuma da nuna jin daɗinsa da kuma gaisawa da tarin sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar mazajen daga masu yin ganin sun tabbatar da zaman lafiya. Kamar dai nan da yadda kuke gani kenan, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ne tare da Salifu Mudi da kuma sauran sojawa da suka garziyo suna gaisawa a bikin karramawa da ake yi da kuma murnar samun sojoji, musamman ma dai sojojin fan a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma masu sauraro, don Allah ba wai ku ci gaba da kallo ba, muna so don Allah da kuma na sharing na wannan bidiyo, kamar yadda wannan tasha ta mai suna Giro 24 TV muka yi ƙoƙarin zakulo muku wannan bidiyo na daidai lokacin da ƙasar ta Nijar ke murnan cikan kafuwar sojojin ƙasar, kamar yadda za ku ga cikakkun bidiyoyin a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin da muka ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tashar tamu mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin ci gaba da kallon wannan ƙayataccen bidiyoyin da muka samu nasarar zakulo muku a wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV. Tarkashi. Gwamnatin Nijar dai sun tabbatar al'umma cewa su fa da gaske suke, kuma kazalika nasu fa ba soke burutsu ba ne, domin nasu gani da ido ne. Kamar da kuma masu sauraro kuke gani a nan, shugaban ƙasar Nijar ne, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, yayin da yake kallon motoci da kuma sauran abubuwan yaƙi da ƙasar tasa ta fara yunkurin ƙerawa, wanda kuma tabbas wannan niyya na sojawa tabbas alkhairi ne, domin kuna fa gani fa irin namijin ƙoƙari da sojojin nan suke yi bayan wasu irin tarin muggan makamai da suke samun nasarar siyowa a ƙasashen ƙetare. To suna ganin cewa fa me zai hana su ma su fara ƙero irin nasu makaman wanda zai ƙara taimakawa 'yan ƙasa. Kamar da yadda kuke gani nan dai dai ana ci gaba ne da gudanar da murnar cika na sojojin na shekaru 65 da kafuwa, da kuma irin yadda suke ci gaba da namijin ƙoƙari domin ƙara tabbatar da ingancin zaman lafiya a cikin sassan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Tabbas duk wanda ya ce baya ƙaunar sojawa, to za mu iya ce cewa kamar fa dama can baya kishin Nijar, domin duk wanda yake son ci gaban Nijar kuma yake so ya ga tattalin arzikin Nijar ya bunƙasa, ilimi, kiwon lafiya, tsaro, to fa dole ne ya goyi bayan sojawa, domin fa tabbas sojawan nan fa alkhairi ne. Yadda kamar dama su tun asali ba hutu ba ne a gabansu, su dama tun asali aiki ne a gabansu da kuma kare ƙasa. To ina kuma yanzu sun samu iko a matsayin su ne masu jan ragamancin ƙasan, kun ga kenan tabbas dole ƙasa za ta yi kyau. Nan dai kamar yadda kuke gani, Salifu Barmo ne inda yake gabatar da wasu jawabai ga manya-manyan zakwakwaran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, duk dai kamar yadda kuke ganin su da wasu sarakuna da wasu masu ruwa da tsaki da kuma masu faɗa aji, duk dai sun samu nasarar halartar wannan biki da ake gudanarwa na cika shekaru na zakwakwaran sojoji mazajen daga. Tabbas masu sauraro, mun san wannan bidiyo ya gagarumin faranta muku rai, domin duk wanda zai ce wannan bidiyo bai faranta masa rai ba, to fa dama tun asali ba kishin Nijar yake yi ba, kishin aljihunsa kawai yake. Nan dai kamar yadda kuke gani shine yadda shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, shugaban mulkin soji Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya fara jawabai da kuma nuna jin daɗi tare da gabatar da wasu abubuwa. Wanda da kuke gani duk dai suna cikin mazajen daga wanda dai suke yunkurin ganin sun tsaya da kafafunsu domin ƙasa ta zauna lafiya, amma cikin hukuncin Ubangiji suka samu raunuka, wanda hakan ya sa ake jinjina musu kuma kazalika ake ƙara girmama su a bisa irin namijin ƙoƙari da suka yi da kuma irin yadda suka tsaya tsayin daka suka ba da rayukansu domin hidimtawa ƙasa, inda suka bayyana akan cewa su fa sun sallamar da rayukansu ne domin ceton ƙasa. Hakan ne ya ƙara wa shugaban ƙasar Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani ƙwarin gwiwa, inda yake gabatarwa tare kuma da nuna jin daɗi da kuma godiya bisa kuma jinjina, tare da ƙara kira zakakkuran sojoji da su ƙara ci gaba da zage dantse da kuma ci gaba da ƙara ƙoƙari domin ganin an shawo kan duk wasu matsaloli da suke tunkarar ƙasa, domin tabbas ƙasa ba ta samun ci gaba dole sai sojoji sun kasance jajirtattu. Yadda Abdurrahman Tchiani ke ci gaba da ƙara wa'innan zakakkuran sojojin ƙwarin gwiwa da kuma ƙara yaba musu akan bisa irin namijin ƙoƙari da suke yi, da kuma yadda babu dare babu rana suke tsayawa tsayin daka domin ganin ƙasa ta zauna lafiya.
Des victoires. En reconnaissance de tous les sacrifices consentis au nom de la République, conférons la médaille d'or des théâtres d'opérations intérieures Tahar Nakal.
Tabbas wannan shine dai ake kira shugaba, domin an fi so a ga shugaba ya dinga fitowa yana ƙara wa 'yan ƙasa da zakwakuran dakaransa ƙwarin gwiwa.
Sergent Habibou Daoura, blessé dans le cadre de l'opération Niya.
Inda kamar yadda kuke gani kenan, Allahu akbar, yadda Abdurrahman Tchiani ke karrama jami'an sojoji da suka tsaya tsayin daka domin ganin sun ba da rayukansu domin ganin ƙasa ta zauna lafiya. Kamar yadda kuke gani, wasu sun samu raunuka, wasu sun ji ciwo, wasu kuma sun riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah da Allah ya ji ƙan sojojin da suka riga mu gidan gaskiya domin kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Nan kuma da kuke gani Firayim Ministar ƙasar ne, wato Ali Lamine Zeine, shi ma inda ya zo yake nashi jawaban tare kuma da nuna haɗin kai da kuma ƙara wa 'yan ƙasa ƙwarin gwiwa, tare da ƙara kira ga sojoji da kuma yaba wa zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Vaillance face au danger et à l'adversité. Vous avez fait preuve de sacrifice, d'héroïsme et de dévouement au point de vous exposer à des risques physiques et moraux.
Masu sauraro, kamar dai yadda kuke ji kuma kuke gani kenan, wato bayan da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya gama nashi jawabin, ya je zauna, shine Firayim Ministar ƙasar, wato Ali Lamine Zeine, shi ma dai inda ya taso yake ci gaba da nashi jawabi da kuma nuna murna ta wannan rana, tare da kuma ƙara jinjina ga godiya ga zakwakuran sojoji da kuma ɗaukacin al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, tare da kuma ƙara kira akan cewa a ci gaba da tsayawa kan ƙafafu domin fa tabbas sauƙi da kuma nasara tana nan zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala.
Vous n'avez jamais cédé à la panique et à la désertion. Vous avez continué à vous battre, même dans les situations les plus difficiles. Vous avez remporté des victoires. En reconnaissance de tous les sacrifices consentis, au nom du président de la République et en vertu des pouvoirs qui nous sont conférés, nous décernons la médaille.
Kamar dai yadda kuke gani kenan, Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine yana ci gaba da jawabi bayan ya kammala, nan ma dai yana ƙara girmama wasu sojojin kenan da kuma irin yadda ake ƙara musu girma tare kuma da ba su lamban yabo a bisa irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin suke yi domin ganin ƙasa ya zauna lafiya, wanda hakan ne yasa aka ƙara girmama wasu sojoji sannan kuma aka ƙara ma wasu sojojin matsayi. Kamar yadda kuke gani nan Firaministan ƙasar kenan, wato Malam Ali Lamine Zeine, yake ci gaba da karrama wasu sojoji. Nan kuma wato shine shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar Salifu Modi, da shi ma dai ya fito yana nashi jawaban ga 'yan ƙasa.
De tous les sacrifices consentis. Au nom du président de la République du Niger et en vertu des pouvoirs qui nous sont conférés, nous vous décernons la médaille de bronze des théâtres d'opérations intérieures Tahar Nakal.
Au sergent.
Wanda kamar yadda kuke gani kenan, shi ma Salifu Modi yana karrama wasu sojojin tare kuma da ba su lamban yabo da kuma ƙara musu girma a bisa irin namijin ƙoƙari da suke yi domin ganin ƙasa ta zauna lafiya. Tabbas dai wannan ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne da zakwakuran sojojin Nijar mazajen daga suka yi. Tabbas ya dace da mu jinjina musu sannan kuma mu ci gaba da yaba musu. Al'umma, tabbas kamata ya mu ci gaba da ƙara taya sojojin Nijar da addu'o'i domin Allah ya ci gaba da ɗaura su akan maƙiya, domin fa tabbas mun san cewa tabbas Nijar tana fama da tarin maƙiya, musamman ma dai yadda wasu maƙiya suka ƙasar gaba ɗaya ta juyo ta da hannun sojoji, kuma irin yadda sojawan ke ƙara wa sojawan ƙwarin gwiwa, da kuma irin yadda al'ummar gari, wato jama'ar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ke ƙarawa su sojojin da kuma Abdurrahman Tchiani ƙwarin gwiwa. Hakan ne yasa sojawa ke jin daɗi, ke kuma ganin cewa to idan suka ba da rayukansu suka mutu saboda 'yan ƙasa, ai 'yan ƙasa sun cancanta, tunda 'yan ƙasa suna ba su goyon baya, kuma kazalika 'yan ƙasa sannan sun yi na'am kuma sannan sun aminta, sannan sun karɓi mulkin sojawa, sun ce cewa mulkin soji shine dai mulki mafi a'ala. Muna musu fatan alkhairi da Allah ya ci gaba da ƙara taimakon sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, sannan sojawan da suka riga mu gidan gaskiya muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu. Wannan tasha mai suna Gido 24 TV, muna miƙa ta'aziyar mu ga sojojin da suka riga mu Gidan gaskiya domin tsayawa tsayin daka domin kare dukiya da kuma ƙasar ta Nijar. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu, da Allah ya gafarce su. Wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna ƙara taya al'ummar Nijar murnar kafar sojojinta mazajen daga na cika shekaru 65 da kafuwa.